Muradi Ahmadu ne ƙarshen zance.
Cikar muradi Ahmadu ne ƙarshen zance.
Wai wane ne wanda ya kai ai mai bauta bayan Allah? In tabbata maka kai wauta, kuma sai ka ba Ahmadu ko da da gudu ko ta ta, to ka dace kai da wuta sai dai zance. Dubin salati kara ga wanda baya nan, amma yana zuwa ranar ya zo ba sa nan. Ai dama mai rabo shi zai je waje wannan da ake ta faɗar ka mai kyawu makurar zance.
Cikar muradi Ahmadu ne ƙarshen zance.
Ana bayani waɗansu suna gaza ɗebewa, ana misali waɗansu suna gaza ganewa. Amma za mu faɗa ko da wasu za su yi kushewa, komai za na faɗa to tabbas zan tantance.
Ahmadu ne ƙarshen zance.
Ina mazaje masu faɗarsa a ruyansu, su ƙara yin ma wallahi duka yana jinsu. Kar da su sa rauni domin Rasuli yana san su, ko a iya ƙaunarsa wallahi gunmu muhibba ce. Wayo ni Allah, ina fa ƙaunar zaɓinka, sirrin layi Almustapha mai kishinka. In kaga yayi fushi to sai an taɓa mulkinka, ni dai ban ji ba san wanda ya kai shi asirinka. Wata ƙauna ce wacce ido baya kalla, sai dai ruhi idan ka matsa sai kai kwalla. Annabi ya cika tab, ya wuce duk mai yin talla, kawai muna yi ne don karɓi nauyin zance.
Cikar muradi Ahmadu ne ƙarshen zance.
Da alfarmar annabi mu fa ba za mu ji kunya ba, cikin yabonka ba za a yi mana gori ba. Mu ne 'ya'yan baba mai faɗi malara babba, fadar begen annabi sai mun tantance.
Ahmadu ne ƙarshen zance.
Mai kyan fuska ga daɗin lafazi gani, nurin layi haske ne wane zane. In kaga Ahmadu ka zarta a ce maka wai kaiwa ne. Allah na roƙa a zahiri ko kwance. Ya mai kyan hali da kyan su masanin gobe, dan ba dan kai ba da lamari ya kwakwabe. Ba mu san Allah ba tagunka ne muka rarrabe, ba dan zuwanka ba da yau Lata da Uzza ke zance. Mu alin Faɗima ne manyanmu da yaranmu, Allah sarki na la'annabi ne ke kare mu. Dan girman Fadima Allah kare mutuncinmu, ka daga darajar mu saman makiyan mu su gigice.
Cikar muradi Ahmadu ne ƙarshen zance.
In kan annabi ne mun ba da jikin masa sara, an kashe jikansa an ga zama ai mai kara. Abul Fadal Abbas an sare hannunsa cikin kura, ga Zainabul Kubra dole a ce ita shaida ce.
Ahmadu ne ƙarshen zance.
Domin Abu Ɗalibu kaka agunku ina maula, Domin jarumtar ɗansa Aliyu na shela. Wato zakin nan da kafurai kewa kwalla. A kare gatanmu uba gare mu ya san madace. Aya uwar manya, dole gare ku na jajanta, kisan iyalanku abinda aka yi an wuta. Cikin ruwayoyi muna gani har mun fuskanta. Dole mu yo magana tun daɗi sai sun zance. Cikin ruwayoyi an yi bayani mun kalla, kaf halittu ga mai kama da Rasulillah. Bahari ya rawaito mai zai hana mu faɗa walla. Imama sun kenan ciwon kinsu masifa ce.
Cikar wurare a madinar ƙarshen zance.
Imama sun kenan da Alusai ku gane shi, yaya gun Zainabu wallahi na ga bayanin shi. Duk mai yin musu daga Ibn Asakir ne gashi, ka je ka duba kafin a ce maka ke jashi.
Ahmad ne ƙarshen zance.
Ibn Kasir ma dai akwai shi, ka je ka duba. Zainabu binti Jashin ta yi bayani sun karɓa. Annabi na sallah sai ga Husaini mu je gaba. Ya rungume shi da ɗai yana kuka sai ga zance. Inna Jibrilu ma a tani in ji faɗar nawa. Jibril ya zo ne yana ta bayani da ƙarawa. An kashe Al-Hussein kisa mai muni da ruwa. Annabi kuka ai dole na yi shi na faface. Dole mu godewa wanda ya yi mu ya sa mana rai, ya ba mu mutane da ke ƙaunar mu abun tausayi. Masu biyar mu cikin ƙaunar su kashe kwabbai, to mun gode duk damuwarsa a kwakwance.
Cikar wurare a madinar ƙarshen zance.
Malam Ibrahim mai ƙaunar mu a gaida ka, Allah ya buwaya ne na kaninka muna son ka. Umma a gode ɗanki anai masa son barka. Ɗan Malam Muhammad Kamil aihuwa kunyo da.
Ahmad ne ƙarshen zance.
A fagen asiraru malam dole a ƙyale ka, baka bacci an same ka a aikinka. Duk mai ƙaunar annabi to ya toga ka, wallahi zai dace don aikinka ibada ce. Abba Bashir na ɗan da wani rerata da taimakon Faruku yaran nan mai tata ta. Ɗan gado Mahmud na ɗan da wani ya rubuta. Rabbu ka kare baba uban magwanin zance.